Jama'a, barka da zuwa. Yanda za ka yi installing application na eNaira kai register. Abubuwan da kake bukata: number waya, email address, BVN, account number da date of birth. Da zaran ka samu waɗannan abun, ka garzaya cikin App Store idan iPhone ne da kai, idan Android ne da kai, ka je ka Play Store. Kawai kai searching eNaira Speed Wallet, ka danna install. Bayan ka sauke wannan application, a ciki zaka kalli wani button wanda ake cewa sign up. Kawai ka taɓa wannan button ɗin, ka yi clicking ɗinsa. Da zaran ka yi clicking ɗin wannan button ɗin, zai buɗe ma wani waje wanda za ka sa number wayanka a tare da email address ɗinka. Kawai ka taɓa continue. Za ka kalli email ya shiga maka a cikin email ɗinka da 6 digit code. Ka kwafo su, sai ka zo ka kai pasting, sai ka yi verifying. Bayan ka yi verifying, kawai za ka shiga relationship bank, za ka saka bank details ɗinka wanda kake amfani da shi. Sai ka saka bankinka wanda kake amfani da shi, number wayanka da email za su yi appearing. Form zai fito ma, za ka saka date of birth, account number, BVN da password kwaya 12. Ka tabbatar ka haɗa wani upper case da lower case a cikin wannan ɗinka. Bayan ka gama, za ka saka BVN details ɗinka, sannan sai ka yi reviewing ɗin duk wani details ɗin da ka sa, ka tabbatar da cewa da dai ka cika wannan abu. Za ka samu email address ya shiga maka a cikin wayarka wanda yake ce ma "Registration successfully". Sai ka duba ƙasan wannan email address ɗin, zaka kalli wani button wanda aka rubuta activate wallet. Kawai ka taɓa wannan activate wallet ɗin. Bayan ka taɓa wannan activate wallet, wani email zai shigo ma a ce ma "Congratulations, your eNaira Speed Wallet was successfully created." Shikenan, ka buɗe eNaira, kai enjoy. Nagode.